Assalamu alaikum uwa, barkanmu da sake kasancewa a cikin wannan labari namu mai suna Intisar, wanda marubuciya Khaleesat Haiydar ta rubuta, muke kawo muku shi a wannan channel namu na YouTube. Ni ne naku kamar kullum Abba Apex, nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. Ƙarfe 9 saura ta ce ma Inna za ta gun mominta. Inna ta ce, "Yau kuma? To ki tsaya ki sha kunun da na dama miki tunda kin sha tea." Intisar ta ce, "Zan dawo, Inna," sannan ta fice daga falon ta yi sashin su. A sanye duk sai ta ji bata ji daɗin jikinta ba. Wanke-wanke ta tara momin tana yi a bakin famfo. Ta karasa ta ce, "Sannu da aiki, momi, kawo na karasa miki." Momi ta ce, "A'a, bar shi kawai." Intisar bata ce komai ba ta shiga falo ta karasa bedroom ɗin mominta ta yi kwanciyarta. Duk jikinta a sanye yake, wai mayin cikin nan na jikinta duk azabar da ta sha. Hawaye ne ya shiga bin kuncinta. Ta daɗe tana kuka a hankali, daga bisani bacci ya ɗauke ta. Ƙarfe 10 momi ta shigo ɗakin ta tada ta ta ce, "Kin karya ne?" Intisar ta gyaɗa mata kai ta ce, "Eh, momi." Ta juya ta fita daga ɗakin. Baccinta ta ci gaba da yi har kusan 12. Zazzaɓi ya farkar da ita, sanyi sosai ta dinga ji. Ta miƙe da ƙyar ta ɗauko bargo ta lulluɓa. Biyu saura momi ta shigo ɗakin ta ce, "Kin yi sallah ne?" Ta girgiza mata kai da ƙyar ta ce, "Yanzu zan yi." Momi ta ƙaraso jikin gadon tana kallon ta, ganin yadda ta takure kanta ta ce, "Me ya same ki?" Da ƙyar Intisar ta ce, "Ba na jin daɗi ne." Momi bata ce komai ba ta fita. Can bayan kamar minti 10 ta shigo ɗakin riƙe da kular abinci ta ce, "Tashi ki tashi ki ci abinci. Kina shan magunguna ne?" Kai kawai Intisar ta gyaɗa mata. Ba dan tana shan maganin ba ta sauko da ƙyar. Momi ta zuba mata abincin ta fita. Tuwon shinkafa ne da miyar bitter leaf ta yi mata. Intisar ta miƙe da ƙyar ta shiga bayi ta kuskure bakinta ta wanke hannu ta fito ta jawo tuwon. Gabanta ta shiga ci a hankali. Loma uku kawai ta yi ta ji zuciyarta na tashi. Ta rasa inda za ta sa kanta. Lokaci ɗaya aman ya zo mata, ta miƙe da gudu ta faɗa bayi ta shiga kwarara amai. Momi da ke falo ta shigo ɗakin da sauri ta shiga bayin tana kallonta har ta gama aman, sannan ta taimaka mata ta gyara jikinta suka fito. Momi ta ce, "Ina magungunan da kike sha?" Ta kwanta tana girgiza kai ta kasa cewa komai sai mayar da numfashi da take yi. Momi ta shiga bayin ta gyara inda ta yi aman. Ko da ta fito Intisar ta yi bacci, don haka ta rufe tuwon ta ajiye mata a gefe. Ƙarfe 6 Haisam ya shigo falon ya gaida Momi da ke koya ma Isa na samin. Ta amsa da fara'arta tana tambayar sa ya aiki, ya ce, "Alhamdulillah. Momi, Inna ta ce min Intisar na nan." Momi ta ce, "Eh, tana nan." Haisam ya ce, "Wajen ta na zo, Momi." Momi ta ce, "Ayya, sai dai kuma bacci take wallahi, tun da safe take amai, ta ma ki cin komai. Na yi mata maganar magungunan ta, ta ce suna gida." Haisam ya ce, "Subhanallah. Momi, ai da sai ki yi magana ko Abba ki kira a san yadda za a yi." Momi ta miƙe ta ce, "Bari na taso maka ita to." Da sauri ya ce, "A'a, ki bar ta kawai, zan da anjima." Momi ta ce, "To shikenan." Ya miƙe ya fita ya ma Ihsan wasa. Yana koma sashinsa kiran Aliyu ya shigo wayarsa, ya ɗaga kiran ya ce, "Ya dai brother, kai mata magana?" Haisam ya ce, "Yanzun nan na dawo daga gunta, amma sai dai ban samu ganin ta ba. Ba ta da lafiya, wai tun safe take amai, in ji Momi." Aliyu ya ce, "Amai kuma? Wayyo Allah, bari zan shigo yanzu." Kasa sukuni Aliyu ya har sai da ya iso gidan wajen ƙarfe 9 saura, don aiki ya yi masa yawa a clinic. Sashin su ya nufa, yana isa kusa ya kasa shiga, ya daɗe a tsaye bakin ƙofa. Daga bisani ya dake ya sallama. Ihsan ce ta amsa, ya buɗe ƙofa ya shiga. Momi na zaune suna cin abinci da Ihsan. Kansa a ƙasa ya shiga falon ya nemi kujera ya zauna. Yana kallon Ihsan kamar ita yake gaisarwa ya ce, "Ina yini?" Momi ba tare da ta kalle sa ba ta ce, "Kalau." Bai sake cewa komai bai shiga kallon TV. Momi ta miƙe da sauri jin ƙoƙarin aman Intisar. Ali ya bi ta da kallo ransa a dagule don shi ma ya ji ya rasa me zai ce mata ne. Momi na shiga bedroom ɗinta ta same ta bakin ƙofar bayi tana amai. Ta kama ta tana yi mata sannu, su kuka kawai take tana juye-juye. Momi ta gyara mata jiki ta mayar da ita kan gado.
Sannan ta gyara wajen ta koma falo ta ci gaba da ba Ihsan abinci. Ali ya ɗauke kansa daga sauri da kallon da yake ma bakin ƙofar kamar ya shiga. Ya kai kusan awa ɗaya zaune a ɗakin, idonsa na kan TV. Daga bisani ya miƙe da ƙyar, ganin Momi na ta harkar gabanta ya ce, "Na tafi," ba tare da ta kalli inda yake ba. Aliyu na fita Haisam ya je ya sami a sashinsa. Haisam ya ce, "Ya dai har ka shigo?" Ya zauna bai ce komai ba. Haisam ya ci gaba da abin da yake. Can Aliyu ya ce, "Don Allah Haisam, ka je kai ma Abba magana su bani matata in tafi. Ni fa ana min abin da aka ga dama a gidan nan." A fusace ya karasa maganar. Haisam ya ce, "Aliyu kenan, har ka manta rashin mutuncin da kai 'yan satuttukan da suka wuce kenan." Aliyu ya ce, "To ba su suka nema ba, ni dan Allah ka rabu da ni." Haisam ya ɗaga kafaɗa ya ce, "Da kuna shiri da Hajiya Inna da da gudu za ta sa a baka matarka, yanzu kam ita da kanta za ta zuga a hana ka." Aliyu ya kasa cewa komai. Haisam ya ce, "To yanzu ka shiga ka duba ta ne?" Da kamar ba zai yi magana ba ya ce, "Wani duba ta zan yi bayan ka san halin mamanta, yi ta yi kamar ba ta san me ya kawo ni ba, asali ma bari na ta yi da zama kamar mara aikin yi a falon, ni kuma ban san me zan ce mata ba." Haisam ya dariya. Ali ya galla masa rara ya ce, "Me abin dariya?" Haisam ya ce, "To ayin dai Momi ne kaɗan ka fara gani yanzu." Dariya Haisam ya ci gaba da yi. Ali ya miƙe zai fita, ya riƙo hannunsa da sauri ya ce, "To bari mu je in raka ka sai na ari bakinka." Ali ya ce, "Good." A tare suka koma. Falon babu kowa sai TV da ke aiki. Momi ta fito don Haisam ne sallamar, ta ce, "A harka da Haisam." Haisam ya ce, "Wallahi Momi, a jikin Intisar ɗin?" Momi ta ce, "Da sauƙi." Haisam ya ce, "Wai fa duba ta Aliyu ya shigo yi, shine ya kasa cewa komai, babu yabo babu fallasa." Momi ta ce, "Ayyo, ai tana ciki." Haisam ya ce, "To shi dai na gani ya shigo ya zauna kamar dai kamar mi." Da sauri Aliyu ya take kafar Haisam. Haisam ya rama sannan ya ci gaba. Maimakon ya ce ga abin da ya shigo yanzu, "Bacci take Momi?" Momi bata kalle su ba ta ce eh, sannan ta fice daga falon. Ali ya miƙe da sauri ya hanyar bedroom ɗin Haisam na cewa, "Kai waye ce ka shiga?" Ko kallonsa bai yi ba, kwance ya tar da ita cikin bargo ta lulluɓe gaba ɗaya kanta. Ya cire bargon jikinta ya mugun zafi, ya ɗago ta yana kallonta da tausayi. A hankali ta buɗe ido tana kallon sa, ya rungume ta, murya ƙasa ya ce, "Sorry my Fatima." Tura shi ta shiga yi yake sakin ta, ta fashe da kuka ta ce, "Ni ka rabu da ni." Ya rufe bakinta ya ce, "Ki haƙuri don Allah." Dan mutai jikinsa a hankali ya ce, "Kin ci abinci?" Ta girgiza masa kai. Ya ce, "Saboda me?" Da kyar ta ce, "Amai." Ya ce, "Ki gaya min inda ke miki ciwo, Fatima." Ta shigo bata ce komai ba. Ya kwantar da ita ya miƙe. Ya buɗe kwanon da ya gani kusa da gadon. Shinkafa ce da miya ya shiga zuba mata, sannan ya dawo kan gadon. Rike da abincin zai bata, da sauri ta kau da kanta. Ta fada kan gadon cikin kuka ta ce, "Amai zan yi." "Ka ajiye shi." Ya mayar ya ajiye da sauri sannan ya ɗago ta ya ce, "To me za ki ci?" Ta girgiza masa kai. Ya rungume ta yana shafa gashinta. Miƙewa ya shiga bathroom ya ɗebo ruwa a roba sannan ya fito yana tambayar ko zai samu ɗan tawul. Ta shigo bata ce mai komai ba. Sai da ya dawo gabanta a hankali ya ƙara mata tambayar sannan ta nuna mishi. Ya miƙe ya ɗauko ya saka cikin ruwan ya cire. Ya cire mata rigar jikinta da zanin sannan ya shiga matsa tawul ɗin yana goge mata jiki da shi. Ƙarfe 10 ya ce zai tafi bayan ya lallaɓa ta ta sha tea kaɗan. Har lokacin tana runguma jikin shi ta gyaɗa mishi kai kawai. Sannan ya ce, "Gobe da safe zan zo da magunguna da allura ɗin, kin ci kanwata?" Kai kawai ta gyaɗa mishi. Ya ɗaura mata kiss a bakinta, ta lumshe ido da sauri. Ya mata sai da safe, ta bi shi da kallo har ya fita. Ya fita da minti 5 Momi ta shigo, zani ne kawai jikinta, kunya ya kama ta, ta rufe ido da sauri kamar mai bacci. Kullum sai Aliyu ya zo sashinsu da safe, da daddare yakan siya masu fruit ko nama. Duk da ko kaɗan Momi ba sake masa take ba, sai dai ya yi ta zaman shi a falo. Idan ta fita sai ya shiga ɗakin. Laulayin Intisar ya dawo sabo, kullum cikin wahala da amai take, yana mugun tausayinta har mamaki abin yake bata. Duk da ta san duk saboda cikinsa ne. Wani lokacin idan ya shigo gidan sai ƙarfe 11 yake wucewa, duk da babu wanda ya san yana zuwa. Har Inna idan kuwa ta yi bacci mai daɗi to a jikinsa ne.
Dan yana zuwa ya rungume ta bacci yake zuwa mata. Wani lokacin ma sai dai ya kwantar da ita kawai ya yi ma Momi sallama ya wuce. Duk dare Abba ma na shigowa duba ta, haka ya san. Inna kam bata san ashe jarababbun yara na maƙale jikin Intisar ba. Su kansu Hajiya ba su sani ba yau ta cika sati 2 gun mominta. Momi na kula da ita sosai kuma tana tausayinta ganin yadda cikin ke bata wahala. Ƙarfe 4 na yamma Aliyu ya shigo gidan. Ranar ya ci sa'a babu kowa tsakar gida, ya nufi sashin su Intisar. Zaune ya tarda ta da Momi a falo, ta sa ta gaba sai ta shanye kunun da ta dama mata don ba ta cin komai. Ya gaida Momi, ta yi kamar bata ji shi ba ta fice daga falon. Ya dawo gefen Intisar ya shiga lallaɓa ta yana ba ta kunun har ta sha rabi. Sannan ya ajiye ya rungumo ta jikinsa yana buga mata baya kar ta yi amai. Tailamo tana sauke ajiyar zuciya, a hankali ya ce, "Fatima." Ta ɗago tana kallon shi, ya mayar da kanta ƙirjinsa ya ce, "Gida nake son tafiya da ke Fatima, na san dai da amincewarki Abba zai yarda na ɗauke ki, ki tausaya please matata." Intisar ta ƙwace kanta daga rungumar da ya mata tana masa mugun kallo ta ce, "Wace matar taka? Sai yau da kaga ciki a jikina ka san ni matarka ce, to ni ba matarka ba ce. Wallahi bar ma ka ji abin da baka sani ba yaya Aliyu, wallahi bana son ka, bana son ka, tun yanzu nake son mu ajiye yarjejeniya da kai kan cikin nan. Ya shiru yana kallon ta, zuciyarsa na tafarfasa, tunanin me yake haka har ya kai ya sa ka kiranta matarsa. Ya riƙe bacin ransa yana kallon ta babu yabo babu fallasa ya ce, "Yarjejeniyar me?" Tana masa wani irin kallo ta ce, "Na farko, ina haifar abin da ke ciki na za ka bani takardata. Na biyu, ni ba zan shayar da ɗanka ba tun yanzu ma ka sani. Idan ka yarda da deal ɗin nan to na yarda zan bar cikin nan, idan kuma akasin haka to wallahi wallahi zan sake koma a cire min cikin nan kuma ba za ku sake gani na ba." Ya sauke ajiyar zuciya yana kallon ta, ransa ya yi mugun ɓaci, amma da yake yaransa kawai yake so sai ya ce, "Okay, na yarda zan baki takardarki kuma ba za ki shayar da su ba." Ta ce, "Ka rantse da mahaliccinka." Ya shiru yana kallon ta sannan wani irin murmushi ya ce, "Na rantse." Ta ce, "Kuma ni daga yanzu ka daina zuwa wajena, na yafe maka." Ya ce, "Okay, na gode." Sannan ya miƙe ya fice ba tare da ya yi mata sallama ba ma. Ta miƙe ta koma ɗaki, da ƙyar ta kwanta kan gado ta lumshe idonta da ke cike da hawaye. Hakan kaɗai ne mafita a gare ta. Aliyu bai cancanci ta zauna da shi ba ko kaɗan. Idan yana shishshige mata haka za ta iya canza ra'ayinta. Tun daga ranar Aliyu bai sake zuwa sashinsu ba duk da ta san yana zuwa gidan. Yau kusan sati kenan ta yi takura kanta, zuciyarta ta ji hakan da ya yi ya fi burge ta, ya fi mata daɗi, amma ta kasa baccin kirki, gagarar ta yake. Duk da yanzu laulayin nata da sauƙi, cikinta ma ya ɗan fara fitowa. In ka ga yadda inna ke ji da ita da cikin sai ka rantse ka ce ba ita ke jinjina mata na zubar da cikin da ta yi kwanaki ba, tunda ta gane cikin nan na nan. Maimakon a ga inna ta ɓata rai ko makamancin haka sai aka ga ta buge da murna har da rawarta. Kullum ita ke yi ma Intisar girki da safe da yamma don yaran su yi ƙarfi. Sadiya ma ba ƙaramin girgiza suka yi ba da Kulsum ta gaya musu ai cikin na nan kuma har ya fara fitowa. Umma ta ce, "Tab, wallahi ki san abin yi tun wuri." Hajiya da abin duniya ya ishe ta ta ce, "To Umma, ya zan yi? Ni wallahi jikina ya mutu. Ta ya za a yi Aliyu ya haɗa zuri'a da marasa asali kuma mugaye?" Umma ta taɓa baki ta ce, "Ki shigo anjima da daddare, ina da shawarar da zan baki." Hajiya ta ji daɗi sosai ta ce, "To amma na ji daɗi, zan shigo anjima." Yau Lahadi, Intisar na zaune tsakar gida da inna da yamma wajejen ƙarfe 5. Suna ta hira tana ci gaba da tana cin gyaɗa. Kulsum na kwance a kan tabarma a gefensu tana danna wayarta. Yanzu kan babu laulayi sai shegen kwaɗayi kamar za ta ci babu, sai nauyi da jikinta ya mata don cikinta ya fito sosai, watan shi na 5 kenan. Duk da tana tattare da damuwar da bata san dalilinsa ba sai kyau take ƙarawa. Abinta kamar ba ita ba, wani haske da ta ƙara a kan nata. Cikin ya amshe ta sosai, ya yi mata ɗas-ɗas a jiki gwanin sha'awa. Ta miƙe kenan za ta ma inna Za ta ɗauko mai Inna tsintsiya ta tattare ɓawon gyaɗan da suka ci, don Kulsum ta ce ba za ta tashi ba tunda ba ta ci gyaɗa ba. Suka ji an buɗe gate, gaba ɗaya suka mai da hankalinsu ga gate ɗin. Aliyu ne ya shigo gidan, Safina na biye da shi a baya. Kallo ɗaya ta yi masa ta ɗauke kanta ta yi gun Inna riƙe da tsintsiyar a hannunta. Ya kasa ɗauke idonsa daga kanta sai binta da kallo yake. Ya sauke idonsa kan cikinta ya sauke ajiyar zuciya. Muryar Inna ne ya dawo da shi cikin tsawa ta ce, "Su waye waɗannan za su faɗo mana gida kamar tsofaffin arna ba sallama?" Safina da ta kasa daina kallon Intisar ita ma zuciyarta na harbawa, ta mai da kallon ta gun Inna tana mata wani shegen kallon rainin wayo. Ali ya harari Inna ya ce, "Ke dai kin bani wallahi, ai ran da zaki mutu a gidan nan sai na zuba ruwa a ƙasa na sha." A fusace Inna ta ce, "Ƙaryarka yaro, kuma sai ka riga ni mutuwa." Intisar ta juya da sauri tana kallon Inna ta ce, "Kai Inna." Inna ta miƙe tana gyara ɗaurin zani tana wuce ta ce, "Ku fita ku ban waje, kar na wulaƙanta ku yanzun nan." Ali ya yi dariya ya ce, "To mai gida." Safina ta taɓa baki ta yi ɓangaren Hajiya. Inna ta sha gabanta tana wuce ta ce, "Ina kike tunanin za ki, mahaukaciya?" Intisar ta miƙe da kyar ta yi sashin su. Aliyu ya bi ta da kallo har ta ɓace masa. Sannan ya mai da dubansa ga Inna da ke faɗa Safina na faɗa. Babu tonon sililin da Inna ba ta yi mata ba. Ya ce, "Ke Safina." Ta juya ranta ɓace tana kallon Aliyu ta ce, "Ka ja ma tsohuwar nan kunne ta fita harkata da ni na fi ƙarfinta wallahi." Ya daka mata tsawa ya ce, "Tunda ta ce ki fita ba sai ki fita ba. Sa'ar kakarki ce aka ce miki wannan?" Safina ta shiga hawaye tana kallon sa, ya tsaki ya ƙarasa gun Inna ya ce, "Ki haƙuri Inna, bata cika hankali ba ne yarinyar." Inna tana wage baki ta ce, "Ai na ga alama, maza ta fitar min daga gidan ɗana. Sannu da zuwa Aliyu, ina ta cigiyarka." Ya murmushi ya ce, "Ai gani Innata." Tana dariya ta ja shi suka yi sashinta. Shi ko sai murmushi yake dan yana da dalilin yin abin da ya yi. Safina ta juya tana kukan takaici ta bar gidan da sauri. Hajiya da Umma da ke leƙe ta taga suna kallon abin da ke faruwa suka fito. Hajiya ta bi bayanta tana kiranta cikin lallashi ta ce, "Ki haƙuri Safina, ki ƙyale ni da shi. Wannan kuma me ya kai ki musayar yawu da ita? Baki san mayya ba ce." Safina ta ce, "Ai kam na ga alama Hajiya, amma ni dai wallahi na fi ƙarfinta." Ta ƙarashe maganar tana kuka. Hajiya ta ja ta suka yi sashinta. Umma na biye da su a baya. Lallashinta tana lallashinta. Wasun ta taɓa baki ta miƙe ta ce, "Lallai wannan jaka ce mara zuciya." Fura Inna ta shiga dama ma Ali yana kwance kan gadon kujera suna hira ya ce, "Ai idan yarinyar nan ta haihu ke za ki ja mata sai za ki je mata zaman jego." Da sauri Inna ta wage baki ta ce, "Haba." Ya ce, "Eh mana." Ta ce, "Wayyo, amma na ji daɗi. Allah ya maka albarka." Idan taɓa baki ya ce, "Amin. To ma ta ya za ki je zaman jegon tana nan?" Inna ta ce, "Yo ba sai ta koma ba." Idan yi murmushi ya ce, "To ki yi mata magana don ta fi jin maganar ki kan na kowa a gidan nan." Inna ta ce, "To bari na aika a kira min ita na gaya mata yanzun nan. Yo ai wannan ba wani abu ba ne." Daidai nan Khadija ta shigo ta gaida yayanta sannan ta ce, "Inna, an aiko ni wajenki." Inna ta ce, "Waye?" Khadija ta ce, "Wai mamata ta ce na zo na amshi 500 ɗin da kika ara hannunta kwanaki." Inna ta buɗe baki ta ce, "La ku ji min mata, ki je ki ce mata ta zo ta danne ni ta kwata. Na ga dai gundana take samun kuɗin, ka ji mun fitsararriya kawai." Khadija ta juya za ta fita, Ali ya kira ta ya ciro 1000 miƙa mata ya ce, "Gashi ki kai mata." Inna ta ce, "Ai da ka ƙyale ni da ita Aliyu. Ita dan ba ta da kunya dan na amshi wani shegen 500 a hannunta. Kusan shekara ɗaya kenan sai ta aiko a karɓa. Maza ki je kuma ta baki canjin 500 ki mayar min." Khadija har ta fita Inna ta kwalo mata kira ta dawo fuskar ta ɗaure ta ce, "Wai meye ne Inna?" Inna ta ce, "Je ki ki kira min Intisar yanzun nan." Ta fice daga falon. Aliyu ya daka mata tsawa, "Baki ji me ta ce miki ba ne?" Ta leko ɗakin ta ce, "To ba na ji ba." Sannan ta wuce. Bayan kamar minti 10 Intisar ta shigo falon tana riƙe da ƙugunta daga bakin ƙofa tana kallon Inna ta ce, "Gani Inna." Ali da ke zaune yana shan fura ya juya yana kallon ta. Inna ta ce, To bakin ƙofar zan zo in same ki. Intisar ta shigo ta zauna gefenta da kyar sai binta da kallo Aliyu yake. Ta ce, me zan miki na bacci fa nake. Inna ta ce, kaya ba to shiga ki kwanta, in kin tashi ma yi magana. Intisar ta miƙe za ta shiga ɗaki, Inna ta ce, la baki ga Aliyu ba ne, na ga baki gaida shi ba. Intisar ta juya tana kallon inda yake, a lokacin kallon ta yake, ya murmushi ya ci gaba da shan furarsa. Ya ce, ni na isa ta gaishe ni? Intisar ta ɗan yi tsaki ta shige ɗaki abinta. Inna ta ce, to Allah shi kyauta. Hira Aliyu ya kwanta gefen Inna yana mata, tana biye masa muryar ta har waje, sai ka rantse ka ce ba Aliyu ba ne. Duk Intisar na kwance a ɗaki tana jin su. Raman da Aliyu ya tsaya su yi hirar arziki da Inna har an manta. Ya ce, ni fa Inna yanzu nake jin kin wani haɗa ni da fura, yanzu gashi bacci nake ji. Ta ce, me za ka ci to? Ya ce, jollof rice nake so tun da yunwa nake ta kama ni da farfesu. Da sauri ta ce, to bari in je in maka. Ta miƙe tsaye tana gyara ɗan kwalinta kanta. Ya ce, yau na yi ma wasu banza ma bare kai. Ta fice tana kwala ma Kulsum kira ta zo ta hura mata gawayi don ba ta gane gas, a cewar ta ɓata lokaci ne. Ali ya juya yana kallon ƙofar ɗakin kamar ya shiga ya fasa, yana ta danne-danne a wayarsa, amma lokaci-lokaci yakan juya ya kalli ƙofar ɗakin. Ta uwa nan za mu dakata, sai nan gaba insha Allah za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labari. Ni ne naku kamar kullum Abba Effects. Nake ce muku bisalam, mu kwana lafiya.